Maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai kura matsa ga zaki nan cikin gari. Yarima, Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Ina labarin da muka baki na ɗan tsintuwa?
Ina ji.
Shi na gani da sarkin dogarai fa.
Da Aishatu da Aminin Layi su ne za su samu.
Wai yaran nan da gaske ne a haife su mana da Allah. Haba marka. Yariman Dala.
Duniya ni da kika ganni buri na Yarima ya rasu.
Yarima ya rasu kuma?
Allah ya kashe shi, ni na halicce shi.
Ne mata kace-kace wallahi, duka na yi so na yi mata.
Ana son ki da alkhairi sai wahalar da ni kike.
Yariman Dala.
Wannan ɗan tsintuwar ai shi ne yariman nan namu da ake ta tinga-tinga da shi. Tabbas ni kwa kasuwa ta ta buɗe.
Kin amince?
Na amince.
Da ki dan sha kunu ki dan yi murmushi wannan.
Yariman Dala.
Gaba ɗaya yadda ake auro ma kwarkwarorin ke ba za ki taɓa zama ba, yi waje can. Alkur'ani na daban ne.
Kwarai da gaske.
Sihiri lokaci ne. Karatu ne aka karanta ka hallaka ni.
Kike halaka kuma?
Wala ka cuce.
Ya marka.
Wala ka cuce da
ji a Allah. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa.
Allah taimaki Matawalle, Allah ya ƙara lafiya. Na ce kwana biyu ba a zo an kawo gaisuwa ba, na ce bari mu zo mu kawo gaisuwa wannan lokaci. Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Mai unguwa.
Na'am.
Barka, kana lafiya?
Wai ranka dai. A rinka ɗan ce man sarki mai jiran gado. Ranka daɗe.
Mu za mu ce muku sarkin ma?
Tuba nake.
Kada ku manta ba ku zama sarkin ba.
Tuba nake.
Kuma duk wasu matakai da za ku hau mu muke riƙe da su.
Haka yake ranka ya daɗe.
Saboda haka har yanzu a ƙarƙashin ikon mu kuke.
Haka yake ranka ya daɗe.
Mai unguwa, ina aka kwana?
To, yanzu dai bayan rabuwanmu da kai akwai ita waccan Yakumbo. Ka san ta mu ce Yakumbo.
Wace Yakumbo?
Yakumbo gwaggwan ita ce Yakumban matar Ciroma.
To, mariƙiyar gwaggon baba.
Alhamdulillah.
To.
To.
Na'am.
Mun tura ta wajen shi Ciroma.
A kan me?
Ka san ai Ciroma ya dawo garin nan.
Eh, mun ji labari. To mu kanmu ba mu yarda da sai hancin dawowar tashi ba.
Ranka ya daɗe, ba a je an ga muke ba kenan.
Kwanakin baya can mun je, to amma gaskiya ganawar tamu ba ta wanye lafiya ba mu ma. Eh, wannan sirrinmu ne, ba za ka ji ba.
To shikenan ranka ya daɗe. To dai muka tura Yakumba dai tana nan tana mana shige da fice domin ta ga me yake wakana.
Madalla.
Wannan dai aikin da ake ciki kenan.
Ita Yakumban tana ƙoƙari kuwa?
To, tana yi.
Abin da muke son ka da shi mai unguwa.
To ranka ya daɗe.
Faɗa kai kaɗai da Ciroma ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Haɗuwa za mu yi, mu haɗa hannu da ƙarfe.
To.
Eh, da kai, da mu, da dukkanin wani maƙiyin Ciroma.
Haka ne.
Mu far musu.
Haka ne.
Idan muka far musu, to ba ku ji me ake cewa ba ne ba? Taron dangi shine ya Hausa taku take ne mai unguwa.
Ai
Ka san mun zaman Birtaniya muka yi sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne ranka daɗe. Ai wani zubin aka ce wai ai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka.
Madalla, madalla. To abin da za mu yi kenan.
To shikenan ranka ya daɗe.
Mai unguwa, ko tun farko namu ne kuma mun riƙe ku wannan al'amarin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Haka nake so ranka ya daɗe.
Eh, fatan mu dai idan kun samu nasara, eh, mun san halin ɗan adam.
Ai ba za mu zamo inuwar giginya ba, ranka ya daɗe.
To.
Eh, ba za mu zamo inuwar giginya ba, kuma ba za mu zamanto ɗan tsako samu ka gidangi ba.
Yanzu
Ai da zarar an abin nan.
Na'am.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Ku ne na farko farko.
A mai unguwa, yanzu abin da za ka yi.
To, ranka ya daɗe.
Za mu ƙara mata wata shawara a kai.
To, ina tare da kai, ranka ya daɗe.
Ita Yakumbo. Kar ta ci gaba, ta ci gaba da yi masa aiki.
To.
Ta ci gaba da naniƙa su.
To, shikenan, ranka ya daɗe.
Da shi Ciroman. Inda hali har da wannan ɗan maja.
Ai tare suke.
Madalla.
Ai kwanaki, ranka ya daɗe, da ɗan majan da Ciroman ta ce min wai sun kirawo ta. Wai ta je ta riƙa yaɗa a gari wai ni mahaukaci ne kuma maye ne ni.
Haka suka ce?
Ta zo ni ma na ƙara mata silalla, na ce ai ta je ta ce ta yi.
Idan sun yanke ka kuma zuwa, mu ma za mu baka.
An gama.
Ba dai silalla ba ne ba?
Silalla ne, ranka ya daɗe.
To, su kansu akwai wani ƙagaggen al'amari da za mu ƙago musu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yau hankali ne da shi Ciroma?
Alhamdulillah.
Eh? Batu ake kawai shi ɗan sarki ne, amma bai da wani takamaimai cikakken hankali.
To, madalla.
Haƙuri muke da shi a fada.
To, godiya nake, ranka ya daɗe.
Ka je ka ci gaba da shiri, mu ma za mu ci gaba.
To, ranka ya daɗe.
Da na ƙasa da na fili duk a yi.
To, shikenan, ranka ya daɗe.
Kar ku basu su zauna lafiya.
To, shikenan, ranka ya daɗe.
Kar mu basu.
To, na barka lafiya.
Eh, a tashi a yi.
Na barka lafiya.
Madalla.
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 Allah ya taimaki mai girma waziri. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ja da nisan kwana. Allah ya cika ma muradi. Allah ya biya ma buƙata. Allah ya taimake ka, kamar yadda aka ba da umarni mu kawo wanzan. To gashi.
A'a, sarkin dogarai, sarkin dogarai kuma.
Kai, kai.
A'a, ga bari sarkin dogarai, maganan nan fa rannan fa muka yi magana, na ce ma a mafarki fa, a mafarki fa na ga abin nan fa, na zo na gaya maka, na ce dan ba haka aka yi ba kuma ka ce.
Kai, kai.
Allah ya taimaki waziri.
Wace hayaniya na ke ji a nan ne?
Allah ya taimaki waziri. Wallahi tallahi ina gida.
Sarkin dogarai.
Allah ya taimaki mai girma waziri.
Mun fasawa.
Wanzan.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ja kwana, gidan malamai, gidan ilimi, gidan arziki.
Wanzan. Wanzan.
Kai mana shiru.
Allah ya taimake ka.
Wanzan.
Allah ya taimake ka.
A dakata mana haka.
Allah ya taimake ka. Tuba nake.
Wane ne ya baka umarni ko izinin sakin ɗan maji ba tare da an ji daga gare mu ba?
Allah ya taimake ka, kamar da na yi wa sarkin dogarai bayani, kai ma ba zan taɓa ɓoye maka ba. Ka san ko a gabanku ko da za a yi ƙarya to kuna gane ta, ko ba haka ba ne? Ni a wannan lokacin shi ɗan maje mafarki na yi. Wallahi.
Dakata, dakata, dakata. Mu za a yi wa zancen wofi? Mu za a gaya wani mafarki aka yi?
Tuba nake.
Kai mafarki, kai mafarkin me? Ina jin ka.
Ai ɗan majen shi ya fara umarni ya ce a je a aiwatar da hakan, shine ne kuma.
Kai, kai, Gwanzan, dakata, haka muka yi da kai?
A'a.
Haka muka yi da kai?
Ai na gaya maka, ai na gaya maka.
Allah ya taimake ka. Abinda wanzan ya ce mu cewa yayi yake ga mun yayi mafarki cewar kana gaya masa a saki mai girma ɗan maje. Shine da ya zo ya same ni ya gaya mun, yake ce mun kai ka ba da umarni ka ce a saki wannan, a saki.
A mafarki.
Kai, wanzan, zan maka ƙarya ne?
A mafarki na ce, ai na ɗauka
To ni canja ma ne?
Labari na labari
Kuna ɗaga mana murya.
Tuba nake.
Tambaya muka yi, a fito mana da abin da muka faɗa fili mu fahimci inda aka dosa.
Ni dai na rantse da girman Allah dai, to Allah ɗaya ne, ko ba haka ba ne dai? Magana nan da na faɗa dai haka ne, ko ba haka ba ne ba, sarkin dogarai?
Mafarki
Ka dubi girman Allah.
Mafarki kai sai ka je kai gaban kanka.
A'a, wallahi abin ne na gan shi ni a lokacin ma kawai sai na ringa jin kaina shu haka yana juyawa, to kuma sai abin ya ringa zuwan min a zuciya zuciya, to shine na je na sami sarkin dogarai, na gaya masa, na ce masa ga abin da yake faruwa. To shine ni ban san abin ma zai zama haka ba.
Shine kai gaban kanka.
Tuba nake, Allah ya gafarta ta malam.
Allah ya ja ran
Shi ne kai gaban kanka.
Allah ya
Mai girma wazirin kake cewa Allah gafarta malam kai ka zo ka nutsu mana.
Allah na tuba ai.
Shi ne kai gaban kanka.
Tuba nake.
Ko?
Tuba nake, tuba.
Wanzan shi ne kai gaban kanka.
Tuba nake, a dubi girman Allah, tuba nake.
Wannan laifi ɗaya kenan. Sai na biyu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Waye a nan?
Sannu Umma.
Sannu ka dai mai waje.
Umma barka da yamma.
Barka ka dai mai waje.
Muna lafiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
Dama ɗazu na ke sai ga kina bacci sai ban tashe ki ba. Sai kuma ke gaya mata.
Hantsewa nake ba.
Ai dama Umma ɗazu na ɗan kewayo sai na ga kina ɗan kwance. Na ce to bara in bari na daɗa kewayowa.
Hantsewa nake, kin san jikin ne na girma ba daɗi nake ji ba, ga kuma muran nan da ake fama da ita.
Allah ya ƙara lafiya Umma.
Amin amin. Na ga mai waje kin saba ki tsaya min a kai ƙememe. Zo ki zauna. Kin san aikin zaune ya fi na tsaye.
Allah ya taimake.
Sai ki zo ki tsaya a kaina ƙerere mai waje.
Allah ya huci zuciya.
Wajen ma sai na ce ki zo ki zauna tukunna za ki zauna.
Allah ya huci zuciyarki Umma. Bismillahi.
Yawwa. Abin da ya sa na
Yawwa. Abin da ya sa na ce mai waje ki zo ki zauna mu yi magana da ke.
Allah ya taimaki Umma.
Ina so na yi magana da ke ne ta farko da ta ƙarshe.
Ina jin ki Umma.
Na yi bincike iya bincike, duk binciken da na yi duka matsalolin da yake faruwa a gidan nan da duk wani fitintunu da yake faruwa a gidan nan, na fahimci mai waje ke kike haddasa shi a gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Umma. Waye ya zo ya gaya miki wannan magana?
Ban gane waye zo ya gaya min ba. Me kike nufi mai waje? Duka kisa-kisan da kuke yi, da kai kawon da kuke yi, da sama da ƙasa da kuke da ke da mai sauran baki, kina tsammanin ba ni da labarin duk kaiwa da kawon da dukkan fitintunu da abubuwan da kuke haddasa a gidan nan ko me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Umma ita ta zo ta same ki ta gaya miki na yi wani abin a cikin gidan nan?
Yanzu ni mai waje ki kalle ni da kyau, da girmana, da shekaruna, da tsufana, ki ce ni ba zan yi tunanin kaina akan duk abubuwan da yake faruwa ba har sai na nemi na jira wani ya zo ya gaya min abin da ya kamata?
Allah ya huci zuciyarki Umma.
Me kike nufi?
Ai na ga kwanakin baya ma an zo an harhaɗa kitimurmuran nan. Allah ya taimaki Umma, daga baya kika gano warwaran maganan nan. Ni ba wani abu da na yi a cikin gidan nan. Ita da ta zo ta same ki duk wata ƙulla-ƙulla ai daga gurinta take fitowa.
Ita wa?
Ita mai soran baƙi mana, Allah ya taimaki Umma. Ai duk wata ƙulla-ƙulla a gidan nan ita take ƙullata. Su can su suke ƙulla ƙulla su.
Kuma sannan ta zo ta gaya min cewa kina da manufa a auren da zaki ƙulla, shi ban faɗa ba, shine yanzu ta da ta gaya min manufa. Ni nake da manufa?
Allah ya taimaki Umma, ta zo ta ƙulla ta gaya min ta ce a auren nan da za a yi na ɗawisinki akwai wata manufa a ciki, ban zo na same ki na gaya miki ba, shine ta zo ta kitsa min wani abu a wajen ki. Allah ya taimaki Umma, wannan ƙulla ƙulla duk ita take yin ta taɓatanci.
Manufa? Ni nake da manufa akan auren Yariman, akan auren ɗawisin nawa?
Allah ya Haka ta zo ta same ni ta gaya. Allah ya taimaki Umma, da ba dan rantsuwa ba ta da daɗi ba, da sai in rantse miki akan cewa ca te min har mashasharan nan da kike yi so kike ya Allah Allah ya auren nan na Yarima, ke ma ki samu kasanki.
La ilaha illallahu Muhammada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me sauran bakin ce ta gaya miki haka?
A Allah ya taimaki Umma, haka ta gaya min. Allah ya taimake ki. Ni har ca te min ma wai kin gaya wa jakadiya Sahura a ɗauko ta zuge na Yarima.
Ta me?
Allah ya taimaki Umma, abubuwa dai ba daɗi. Ni ban zo na same ki ne wannan magana ba, aka zo aka ɓata ni a gurin.
La haula wala quwwata illa billah. Me waje lallai wannan ya tabbatar min gidan nan yana gab da ya kama da wuta.
Waye ne ma nake gani wannan kamar ɗan maje. Haihuwa ya daji tare.
Haihuwan me?
Tsaya. Allah sarki, Allahu akbar.
Haihuwan me?
Haihuwa ne zan haihu.
A bashan ne zo?
Yi wallahi ai ban wannan ba ban jirkice ba.
A Dilaliya.
Ya ake ciki ne?
Maci amana ne ku gaba ɗayan ku da ke da Ciroma.
A ƙarya kake wallahi, ni me ne maka?
Ah?
Ni ma neman sa nake wallahi, ya ci mutunci na.
Ciroma da yake bibiyan mun mata?
Ban gane ba.
Eh. Wai zai kashe auren ya aure ta.
To ai yanzu ni kai na ma auren na wannan yake yayi targaɗe, wai Kumbo zai aura.
Kumbo?
Nace wallahi ko fanteka ce na kau da ita a duniya.
A ina suka haɗu da Kumbo?
Oh, wannan surkar safa. Surkar safa.
To waccan ai kwakwagwara wannan?
Wallahi tallahi ina ga ya samu damuwa.
Allah ya samu damuwa.
Wai nace dan maji.
Ranki daɗe.
Cikin gidan zan shiga da.
Zinariya.
Yi wannan nace da shiga zan yi ciki, ya kake gani?
Me zaki yi kuma?
Kamar yaya?
A'a, ai dole in san me zaki san saboda in gaya miki yadda zaki ki shiga ko?
Eh, jakadiya Sahura nake son je in mata sanno ya hannun ya riɓe.
A'a, ki faɗan gaskiya dai abin da zaki je ki.
Billahi azimu abin da zai kai ni kenan.
Ba dubiya kika shiga yi ba, wallahi ba dubiya zaki je.
Billahi azimu wallahi dubi wata dubiya.
A cikin ce kuma Sahura zaki duba.
Na tuna wallahi A wannan zan je.
Ni na sani ai. Me?
Gaisuwa.
Waye mutu?
Mai martaba Sarki Ukasha. Ban musu gaisuwa ba umma.
An ta gaisuwar kenan? An ta gaisuwar?
Ai ban yi ba wallahi ban ba.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. A Dilaliya.
Eh, yanzu zan shiga ciki zan samu dan wani abu.
Je ki fito.
Karfa kai mu ka sallame ni don Allah.
Wallahi ki je ki fito ba komai.
Kai wa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ka gaji arziki ka sallame ni.
Yanzu ba gurin uwar sora za ki je ki karɓa ba bambadanci kika koma?
A'a, ba Dakata mana kakka raina min hankali.
Yar kama kika koma? A ki je gurin Ina nan.
Zan same ka in na fito? To Allah ya sa mu dace.
Zikirin jama'a zan yi.
To marowacin banza na zuwa.
Allah ya shirya.
Alhamdulillah, bari in yayyafa wannan rubutun da wannan maganin, bari in matsa laya. Kowa sai ya manta al'amarin da ne a cikin gidan nan ba ka bai su man rubdugu na zuwa. Bismillahirrahmanirrahim.
Waye a nan ne? Motsin waye nake ji a nan ne?
Salamu alaikum, ni ce Dillali ya ce salamu Allah sarki wallahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Wace ce a nan? Sahura ce? Au Allah sarki, ashe yaya uwar waje ce yaya?
Dillaliya.
Allah sarki na'am.
Dillaliya. Au, ke ce?
Assalamu alaikum. Sadakallahu alazim, ina yini?
La ila lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Ke ce ya bayan saduwa?
Wallahi sai alheri, mauludu aka ce ana yi a cikin gidan sarki.
Mauludu?
Yi.
A'a ba mauludu ake ba dai.
Yo, maulidi ƙwarai haka ne. Aka ce ake yi, na ce bari in shigo yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai ka amsa kira.
Haka ne.
Yi wallahi wannan na sauka. Ai na daɗe da dawowa wallahi, surkata ce ta rasu.
Haka muka ji kin dawo
Wajen shekara da shekaru na tafi can.
Kuma sai yau aka leƙo mana kenan.
Wannan. Yi sai jikata kuma da na zaman da baro.
Da a can ɗin?
Eh wallahi na ce bari in shigo in gaggaisa. Sahura tana ciki ai ko jakadiya?
A tana ciki.
Eh Allah sarki, na wajen su mai kudanda.
Duk suna nan lafiya ƙalau.
Da mai sauran baki na bin ta kuɗin rariya.
Kuɗin rariya.
Tun Sarki Ukasha ya haƙurin Sarki Ukasha. Allah sarki.
Yanzu kika samu labarin rasuwa ne ko kuwa?
Ai ban miki gaisuwa ba mai waje, kuma gaisuwa ai ba ta tsufa mai waje.
To haka ne.
Wallahi. Ashe Sarki Ukasha lokaci yayi.
Haƙuri mun gode Allah.
To Allah ya fi masa.
Lokaci yayi. Amin, amin.
Cikon alkawari ma da bai bani ba na haihuwar ɗan da yayi, Allah Ubangiji ya sa ku biya. Eh wallahi to bari in shiga ciki.
Au, Yanzu ke haihu ya rasu ɗin ma amma dai. To Allah to Allah ya sawaƙe.
A'a, bari dai in shiga daga ciki.
To ashe maganar jakadiya Sahura gaskiya ce. Zancen nan da ake na Yarima ashe haka ne, gashi ana magana ma ashe ko kuɗi ba a cika ba. Ashe dillaliya ce ta hanyar samun haihuwar Yarima. To Allah ya kyauta.
Yariman Dala. Yariman Dala.
In dai ina nan da numfashi na wallahi bai isa zama sarki ba.
Yariman Dala.
Ya za ka samu mun ta zuyayyar.
Yariman Dala.
Ya talakawa na. Amma ban da ni.
Yariman Dala.
Muna so mu kashe Yarima. Muna so mu kashe Yarima.
La ya mutu fi hawa la ya haya.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Har abada in dai a wannan tsarin kake ba za ka gaji sarautar nan ba.
Yariman Dala.
In dai zai yi sarki dole sai ya biyayya ga Ciro.
Yariman
Sufi Ibrahima wa Musa.
Babba aya ce wannan, sai an yi alwala zan fassara ta.
Yariman.
Ƙarshen waje ƙofa, iyakar mai gari kayansa.
Yariman a ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.